Mata wanda ba su yi aure ba, is high time yanzu za ku gane cewa kuna da value, ku kama kanku. In zai yiwu ya yiwu, in ba zai yiwu ba a ƙara gaba. Saboda ba zai yiwu a cewa wai namiji sai ka ga namiji mai kuɗi ba. Kuɗi fa, yana da kuɗi fa, iya kuɗi fa, kuma ko kuma yana da rufin asirin da zai iya auren mace fiye da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wai amma wai sai kai wani ma yana da kuɗin da ana auren mata 100 zai aure ki, zai aure ku. Amma wai sai ka je yana cewa wai ba zai iya ma matar shi kishiya ba, wai tsoron matar shi yake ji. Wani kuma ba tsoron matan yake ji, a kawai shi ba zai iya mata kishiya ba ne ba. In ba me yasa ba ka iya mata kishiya ba? Tsoron ta kake ji kenan. To ita din mecece wurin Allah? Ai ko ita ta baka arzikin, ai ya kamata ka ƙara aure. Saboda me? Mata sun yawa. Ku tausaya wa mata, mata sun yawa. Wai sai ka ji wai mace a gida tana cewa wai ciwon ya mace ne, ya mace ne. To in ciwon ya mace ne, ya mace ne, me zai hana wai a ce wai ku dinga barin matan mazan ku wai suna ƙara aure, tunda dai suna da halin ƙara auren nan? Ba wai ku za ku ciyar da matan ba ne, ba ku za ku shayar da matan nan ba. Kuma in ma dai saboda wancan al'amarin ake wannan abun, zai ishe ku wannan abun. Wata ma fa tana gidan mijin fa, ita kaɗai ne, daga shi sai ita, amma wallahi sai su fi wata wancan al'amarin bai shiga tsakaninsa ba. To balantana ki cewa in ta zo ne za ta kwashe shi ko za ta cinye shi, ba ki dinga samu ba. To ke duk kadai ma kuna tare ma sai ki fi wata ba a baki ba, ko sati 2 ba a baki ba. To ba gumma a ce kina da wata ba, kina samun lada, kin samu lada, kin yi jihadi, kin ba wata dama ta zo ta ci arziki, ita ma ta zo ta zauna a rufa mata asiri, a killace ta yadda aka killace ki, yadda Allah ya rufa miki asiri, ita ma Allah ya rufa mata asiri. Allah ne fa ya ce a yi auren nan fa. Amma wai kai saka ji mutum namiji ya kai shekara 20 da mace, shekara 30 da mace, shekara 40 da mace, wai bai taɓa mata kishiya ba. Ke kuma kina nan kina fatu, kina wani tinƙaho, ke ga kinan kin gama da shi, wai bai isa ya miki kishiya ba. Wallahi wannan abun babu imani a ciki, babu tsoron Allah a ciki. Allah ne fa ya ce ayi auren nan, a ƙaru auren nan. Ku kuma maza kuna da hali, kuna da wadata, kuma ba za ku yi wannan auren ba, ba ku ƙara aure ba. Wai sai abun haushin, wai duk wani abu da suke fa, ba wai namijin fa ba zai iya je ya soyayya da wata ba, yana nan da wacce yake magana da ita, yana can da wanda yake hira da ita. Duk namijin duniyan nan, duk yanda ya kai ga cewa wai ya kama kanshi da sauransu, akwai wata guda ɗayan da yake magana da ita, akwai wata guda ɗayan da yake magana da ita. Amma kuma wai ya aure ta, ba zai aure ta. Ko da a ci ba magana iskanci suke ba ko kuma wani abu makamancin haka, akwai wacce take burge shi wanda yana jin daɗin mu'amala da ita ko hira da ita ko kuma wani abu makamancin haka, amma kuma ba zai aure ke. Kuma wai ke kin zauna kin kanan da majiki, wai ai yana miki komai, yana kyautata miki. Duk ƙarshen kyautata da namiji zai miki, ya aure ke ajiye ki gidan shi, shine kyautatawa, shine jin kanki, ji shine ya killace ki, shine ya daraja ki. Ba wai ya zama wata fa ita ce abokiyar yawo, duk inda ƙasar da zai je ya biya miki ticket kun tafi. In yana son yawon shaƙatawa, da ke zai je. In yana son waya na wine away time, yana da free time, ke ce abokiyar yin ebe mishi kewa. Ya aure ki mai ebe miki, ebe mishi kewan, ku samu lada. Duk namijin da ya san cewa ba zai aure mace ba, ko kuma ke kin gane cewa matar shi ta fi ƙarfin shi, baya son yin aure, to ki tattara ki bashi guri. Amma wai sai kaga talakawan da wai ba su da hanyar da za su ciyar da mata, su suke ta ƙara aure. Amma ku masu kuɗi wai ku ce wai mace ta hana ku yin aure, mace ta hana ku yin aure. Allah ne fa ya ce ku yi auren nan fa. Allah ne ya ba ku daman ku yi auren nan fa. Amma kuma wai ku tsaya shekara 30, shekara 20, shekara 10, ba ka ƙara mata kishiya ba, ba ƙara mata aure ba, kuma kana da daman da za ka yi, to ka tsaya nan, ka tsaya nan lokacin da ake samu ya wuce ka. Ba ka taɓa sanin kai namiji ba ne ba, cikakken namiji ba ne ba, kana da daraja. Wallahi sai ka ƙara aure, ka ga yadda ake ririta ka, ka ga yadda darajar take ɗaguwa, ka ga yadda ake wa'insu abubuwa a kanka. Nan za ka ƙara tabbata kana da kima, kana da daraja, Allah ya ƙara ɗaga ka. Amma wai ka wani tsaya wai ba za ka iya ƙara mace kishiya ba. As in how na, as how? To wallahi ku matan da kuke hana mazan ku jin ku aure, it's either ko wani abu ne ake yi ake hana su yin auren nan, it's either tsakani da Allah ake zaune da su ake hana su auren nan, it's either ko ma menene ake yi ake hana su auren nan. To ku ji tsoron Allah, kuna da ƴaƴa mata, kuna da ƴaƴa mata, yawwa, ƴaƴa mata, ƴaƴa kuma na kowa ne, ga sunan burjit sun rasa wanda zai aure su. Kuma ku cewa ba kwa son iskanci ya yawaita. Ai abin da baka so kama a maka, kar ka ma kanka. Abin ku da kake ma wani fata, wallahi sai ya faɗi a kanka ko ya faɗi a kanki.